Hudu Kafinta, kashi na 11. Hudu kafinta? Mama ta maimaita. Yes mama, ni dai Hudu kafinta da na sani tsohon saurayin Nafisa ne. Kin tuna wani da yake zuwa wajen Nafi take yawan zagin shi ɗin nan? That's Hudu kafinta. Oh God, Lubna ta faɗa tana dafe goshinta. Me ya faru? Mama ta tambaya. Mama, the Hudu I told you about is Hudu kafinta. Ayya, yaron dama yana da kirki. Dole ma ya ji haushi. Lubna ta tuna irin zaginsa da Nafi ke yi. Bata taɓa ganinsa ba, amma a lokacin har tausayinsa take ji. Ta sha jin hirar Nafi da ƙawayenta na zagin Hudu. Gashi baƙi, gashi guntu, hancin nan kamar bututu. Ranar sai da ta tambayi ma'anar bututu a wajen mama, saboda a wajen Nafi ta fara jin kalmar. Mama ta ce mata bututu shine funnel. Ta rintse idonta tana tuna yadda suka yi masa dariya wai saboda Nafi ta ce yadda yake guntu haka abinsa yake guntu. Ita bata gane zancen ba ma sai da Harira ta ce, Nafi, aka ce ba daga haka ba ne ba fa, sai ki ga yadda yake guntun nan, he got a big thing under his trouser. Tana shan tea a dining sai da ta ƙware. She can't believe ‘yan mata ne ke disgusting zance irin wannan. Mama ce ta katse tunaninta da cewa, me ya faru ne? Ta girgiza kai ta ce, nothing, if you say so. Kwantawa ta kan gado tana tunanin kamannin Hud da kuma description ɗin da Nafi ke mishi. He was not ugly, ta faɗa a fili. Me kika ce? Mama ta tambaya. Ba komai. Yana isa gida, ɗakinsa kawai ya wuce ya kwanta zuciyarsa na ƙuna, ba abin da ya fi damun shi irin maganar Nafi na ƙarshe, wai Lubna ba ta da taste. Magana ce ta faɗa a fakaice, wato shi mummuna ko? Sai yau ya gane dalilin ƙinsa da Nafi ta yi. A da tunanin saboda kuɗi ne, amma yanzu ya gane babban dalilin ba don kuɗi ba ne, saboda kyau ne. Musamman da ya tuna da kamannin Suhail da ya gani ranar da ya je gidan su Nafi na ƙarshe. Ya sani shi ba mutum ne da zaka gani kai tsaye ka kira shi mai kyau ba, amma ƙaryan Nafi ta kira shi mummuna. Ƙaryanki Nafisa, ya faɗa yana shafa gemunsa. Bai taɓa raina kansa ba, don haka ko da wasa ba zai lamunci a raina shi ba. Ya jima yana saƙa da warwara kafin daga bisani ya fita sallar isha. Washe gari da azumi ya tashi saboda kafarar rantsuwan da ya yi na ba zai kuma taka ƙofar gidan su Nafi ba. Sai da zai fita Umma ke tambayar sa ma'anar kumbure-kumburen da yake yi tun jiya da dare. Umma, ba komai fa, ki kwantar da hankalinki. Jiya baka ci tuwon dare ba, yau ka tashi da azumi, me hakan ke nufi? Mace ɗaya da baya iya mata musu haka nan baya iya ɓoye mata lamuransa ita ce ummarsa. Umma, azumin kafara ne. Kafara kuma? Jiya na je gidan su Nafisa kuma na yi rantsuwa ba zan sake zuwa ba. Lubnan a unguwarsu take ne? A gidansu take Umma. ‘Yar uwar Nafi ce. Daga haka ya fice daga gidan don baya son jan zancen. Text ɗin Lubna na ban haƙuri sun kai 10 a wayarsa. Tun jiya ta dame shi da kira ya ƙi ɗauka. Shi ba wai haushin Lubna yake ji ba, amma gaskiya ba zai iya juran mu'amala kowane iri da ita ba, don ganin Nafi zai dinga mata. Lubna ta je gaida Alhaji da safe ya tsaida ta. Auta, jiya Abdallah ya same ni da wani zance. Duk da ma kafin nan mamanki ta riga ta min bayanin komai. Ina so ki sani da Yunusa da Abdullah duka ‘ya'yana ne, babu bambanci. Idan akwai wanda ya miki a cikinsu, kar ki ji kunya ko ki yi tunanin kamar kin yi warayya tsakani. Idan ma ba wanda ya miki, kar ki amince da wani saboda kara. Ba wanda zai miki auren dole, ki kwantar da hankalinki, sai wanda kike so za ki aura. Ta sunkuyar da kanta saboda kunyar Alhaji da take ji. Yaushe za ku fara jarrabawar? Ba tare da ta ɗago ba ta ce, saura sati 3. Daga wannan kin gama ko? Yes. Allah ya bada sa'a, ta amsa da amin. Har ta isa school tunanin Hud ne a ranta. She really pitied him. Gashi ya ƙi ɗaukan wayanta. Ba don text da take da shi ba ma, da dole ta je gidansu da yamma. Sai dai kuma dole ta tsaya ta yi karatu. Har yamma bata bar gwada nambarsa ba, daga baya ma nambar ta daina shiga. Haka dai ta yi wunin ranar ba ta jin daɗi. Karatun ma ba wani shiga yake ba. Nafi kam tun jiyan da suka haɗu da su Harira a wajen biki ta beza musu abin da ta gani, wai Lubna da Hudu kafinta. Harira kam cewa ce bata ga aibin hakan ba. Zubi kuwa ta ce Lubna ta fi dacewa da Abdallah. A jiyan ta so ta sanar da Abdallah, sai dai kuma sanda ta dawo baya gidan, gashi da sassafe ta fita school. Tana jin muryan Abdallah yana yi wa ƙannenta faɗa kan sun ƙi tafiya Islamiyya da wuri, ta fito daga ɗakinsu da sauri. Ya Abdallah, ashe kana gidan? Akwai wani letters fa. Ke dai kin shiga uku da gulma, me kuma ya faru? Allah wannan ba gulma ba ce, ina taya ka yaƙi ne fa. Wucewa yayi ya zauna a ɗaya daga cikin kujerun falon ya ce, ke ɗin? Ke da kike goyon bayan Hajiya? Ni ban san me soyayya ta da Lubna zai tsare muku ba. Ta zauna kusa da shi ta ce, ai yaya, Duk haushina da Lubna ba zan so ta ƙare da Hudu kafinta ba. Ya Abdallah, jiya sai gashi na gansu tare, shi ne ya sauke ta. Ni duk zamanin da Hudu ya yi a wajena ban taɓa hawa mashin ɗinsa ba, amma wannan yarinyar mara kan sai gashi Hudu ya sauke ta jiya. Ba na son sharri Nafisa, me haɗin Hudu da Lubna? Allah ba sharri ba ne, ka san Lubna da kwashe-kwashe, ƙarshe a irin programs nasu na kwamfuta suka haɗu, don ka san shi ma abin da ya karanta kenan. Ganin yanayinsa ya canja, ta ce, "Yaya, ka biya ni na shawo maka kanta, ka san Lubna bagidajiya ce, bata san bambancin mai kyau da mara kyau ba." Tashi yayi ya ce, "Wannan shirme ne, dan ya sauke Lubna ba yana nufin akwai abu tsakaninsa ba." Ƙarfe 8 na safe suka yi test ɗin, amma hankalinta na kan gidan su Hud da take son zuwa. Da ƙyar ta bari aka yi lecture na ƙarfe 10 zuwa 12, sannan ta wuce gidanta. Wanka ta yi ta sa kaya, gown ce ta material ɗinkin A-shape, bata ɗaura ɗankwali ba, kawai ƙaramin baƙin gele ta yi rolling da shi, ta ɗau jaka ta fito. Kai tsaye keke ta tsare ta wuce gidan su Hud. A tsakiyar gida ta tsaya tana sallama, Umma daga cikin ɗaki ta amsa sallamar tare da leƙowa. "A'a, Lubna ke ce? Ƙaraso mana." Lubna ta yi murmushi tare da ƙarasawa, ta cire takalmanta ta shiga ɗakin. Sai da suka gaisa sannan ta tambayi su Ɗahir, Umma ta ce ba su dawo daga makaranta ba. "Umma, Hud baya nan ne?" "Yana ɗaki, bai jima da shigowa ba ma." "Umma, dan Allah ki ba shi haƙuri. Ni ban san sun yi soyayya da Nafisa ba. And now he's angry. Ya ƙi ya ɗau wayata." "Haka Abba yake da sa abu a rai ai. Ki haƙuri, zan masa magana." "Abba! Abba! Abba!" ta fara ƙwala masa kira, kamar a mafarki ya ji muryan Umma na kiransa, ya tashi da sauri ya fito. Da shike ya cire jamfarsa, singlet ne a jikinsa sai wandon jamfar, ya shigo ɗakin tare da sallama. "Umma, gani." Bai ma lura da Lubna da ke ɗakin ba. "Abba, lafiya tun jiya Lubna na kiranka ka ƙi ɗauka?" "Lubna again?" Ya juyo ya kalle ta tana wiki-wiki da ido. "Umma, wayar tana silent ne," ya amsa yana hararan Lubna. "Ai da ka ga kiran sai ka kira ta ko?" "Ki haƙuri Umma." "Lubna, zo na nuna miki project ɗinki." Ranta wasai ta tashi ta bi shi, ɗakinsa ya shiga, ita ma kai tsaye ta shige ɗakin. Ɗakin da ɗan girmansa gashi very neat and tidy. Ta san yawancin maza da barin ɗaki a wargaje, ko saboda Abid za ta ba da shaidan wannan, amma ɗakin Hud a kimtse yake, ga ƙamshi da ɗakin yake kamar ɗakin mace. "For God's sake Lubna, ke wace irin wawuyar yarinya ce? Abu kaɗan kin kawo ƙarata wajen su Umma? Ni sa'anki ne? Ko dan kin ga iyayena su ne weakness ɗina? Ni ba ƙarar ka na yi ba, I just." "You just what? Idan ban ɗauki wayarki ba sai me? Are you stupid ne? Kin min text ban reply ba, kin kira ban ɗauka ba, ƙwaƙwalwarki bai gaya miki bana son magana da ke ba ne? Ko ke ma wulaƙancin da Nafisa ta min zaki ɗaura a kai? Eh?" "I'm sorry, I'm very sorry," ta faɗa tare da goge hawayen da ya zubo mata, jikinta sai rawa yake yi. Hawayen da ya gani a idanunta ya sa shi fasa magana. A hankali ya ɗan matsa kusa da ita ce, "Ki daina kuka, zan ƙarasa miki project ɗinki. Until then, ki daina zuwa gidan nan kuma ki daina kirana. Thank you," ta faɗa a hankali, wanda da ƙyar idan ya ji me ta ce, ta yi saurin fita daga ɗakin, ko ta kan Umma ba ta bi ba, ta fita daga gidan. Zama ya gefen gado ya dafe kansa, kai wannan yarinya da matsala take. Bai jima da zama ba, Umma ta yi sallama a ɗakin. "Ka kore ta ko?" "Umma, ni ban kore ta ba, tana sauri ne ta tafi." "Abba, ban san ka da ƙarya ba. Kar laifin Nafisa ya shafi Lubna. Ba ɗaya suke ba, haka nan ba halinsu ɗaya ba. Neman ilimi Lubna ta zo wajenka, kuma ni na gani ba ƙaramar daraja ka yarinyar nan take ba. Ko kaɗan ba ta da halin wulaƙanci ko girman kai. Ina ga wannan kaɗai ya isa ka daure ka mata abin da take so, ku rabu lafiya. Amma ba wai don ita ‘yar uwar Nafisa ce ba, sai ka nemi ka musguna mata ko kuma ka ƙi yi mata aikinta. Ba zan ma lamunci wannan ba." Bata saurari me zai ce ba, ta fita daga ɗakin. Shi kansa ya san laifin Nafi ne ya shafi Lubna. Ba abin da ke ƙara ɓata masa rai irin watannin da ya ɓata yana zuwa wajen Nafi da zummar a hankali za ta so shi. Ashe ita kallon gorilla take masa. A da bata yi niyyar zuwa gida ba, daga gidan su Hud school za ta koma, amma saboda abin da ya faru ya sa ta tafi gida, don nan ne mafi kusa. Ta ci sa'a mama ba ta gidan, ta haka ta kwanta a gado ta sha kukanta. She can't really explain dalilin kukan nata. Is it because he called her stupid? Ko kuma don ya mata tsawa? But she really feel pain. Ta san bata jima da haɗuwa da Hud ba. But these few days, musamman da ta tabbatar wa idonta how good he is a ɓangaren computer programming, tana jin shi daban. Kamar tashi ɗaya ta elevating status ɗinsa, za ta iya kiransa da friend ɗinta, even though bata san komai a kansa ba, aside knowing he's a developer and a carpenter. Jin muryar mama tana gaisawa da su anti da Ladidi ya sa ta yi saurin shiga banɗaki ta wanke fuskarta kar mama ta gane ta yi kuka. Sai dai duk da ta yi hakan sai da mama ta gane. "Lubna, lafiya?" Mama ta tambaya tana ajiye jakanta.
Kawai na tuno da su Daddy da Mommy ne. A koyaushe Lubna na gaya miki addu'a zaki ci gaba da musu ba kuka ba. Kukan nan damuwa zai sa miki. I'm sorry, Mama. Ba kin ce sai weekend zaki zo ba? Na fasa ne, ta amsa mata. Bai yi tunanin Umma za ta ɗau abin da ya faru da zafi ba, sai gashi da Baba ya dawo, Umma ta gaya masa abin da ya faru. Shi kuma ya kira shi ya masa nasiha. Bai yi mamakin yadda iyayensa suka damu da Lubna ba, duba da yadda suke mutane ne masu son kyautata wa jama'a a koda yaushe, musamman Umma da take jin tausayin Lubna saboda iyayenta duka sun rasu. Sai da ya sallar isha sannan ya fito. Ɗakin Umma ya shiga tana jan carbi akan sallaya. Umma, zan wuce gidan nasu. Ka gaishe min da ita sosai, ka ce mata ina ganin idonta a weekend tunda ɗazu ta tafi ba sallama, ya yi murmushi. Ta kalli Ɗahir da ke assignment ta ce, Ɗahiru na, miƙo min leda kusa da ƙafarka. Umma, Lubna fa cewa ta yi Ɗahir ba Ɗahiru ba. To to to, Ɗahir. Hud ya yi murmushi musamman da ya tuna yadda take kiran nashi sunan da Hud. Umma ta karɓa ledar ta miƙa masa, gashi ka bata. Kai Umma, sai kin yi wani hidima kuma? Aikinka na yi, ba na son surutu. Ya amsa yana duba ledar. Turaren wuta ne a ciki da kuma dambun nama a wata ƙaramar roba. Umma sarkin kyauta, to an gode, bari in je. Yana tuƙi amma zuciyarsa na tuna masa abubuwa da dama. Tun da ya rabu da Nafi bai sake zuwa wajen wata mace ba. Ya san haƙuri zai je ba wa Lubna, amma kuma yana jin wani nishaɗi a ran shi na daban. Tana yi wa mama aiki a laptop ɗinta aka kira wayanta. Mama da ke kusa da wayan ta ɗauka ta miƙa mata tana faɗin, da alama magana ta za ta tabbata. Ta karɓi wayan ta ga sunan Hud, ta yi tsaki a ranta don ta san mama ta hana tsaki, ta ajiye wayan gefe. Lubna, ki ɗauka mana, zan kira shi idan na gama miki aikin. Kamar wanda aikin zai gudu, ɗauki wayarki. Ba ta son nuna wa mama akwai wani abu, sai ta ɗau wayan, sai dai kafin ta amsa call ɗin wayar ya katse. Ko seconds 2 ba a yi ba ya sake kira, ta ɗauka tare da sallama. Luluwa, ya kike? Ki ɗan fito ƙofar gidanku, Umma ta aiko ni da saƙo. I'm busy, ta faɗa a taƙaice. Haba Lulu, umman ki ce fa. Ganin yadda mama ta zuba mata ido ya sa ta ce, I'm coming. Ta kalli Umma ta ce, Mama, bari in karɓi saƙo. Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, Lubna. Bata gane me addu'an maman ke nufi ba, amma ta ce amin. Hijab kawai ta sa ta fito, tana buɗe ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin ta hango shi can gefe yana zaune kan mashin ɗinsa. Da ke hasken fitilun da ke jikin fence ɗin gidan sun haska shi ya sa ta gan shi sosai. Kamar kowane lokacin da take ganin shi, jumper ya saka kalar ash, hular ma haka. Ta ƙarasa wajen shi ta tsaya ba tare da ta ce komai ba. Lulu, ba sallama? Ai na maka a waya, ta amsa tana avoiding idonsa. Ɗazu da rana na miki tsawa, I'm sorry for that. Umma ta ce ki zo a weekend, kin ga sai mu ci gaba da aikin project ɗinki. Bata yi magana ba, sai ma ƙasa da take kallo. Lulu, Lulu, ya sake kira. I'm stupid, so ba zan ƙara zuwa gidanku ba. Ka ba Umma haƙuri. Ni ma irin yadda kike min zan miki. Yanzu haka kasuwa zan je na samu Alhaji na ce masa na baki haƙuri kin ƙi haƙura. Ni baka bani haƙuri ba, ta faɗa da sakalci. Sorry Lulu, ya faɗa yana murmushi. Suna tsaye Abdallah ya zo ya shige gidan bayan ya gama yi wa Hudu kallon banza. Lubna ta gani, amma da yake Hudu ya bashi baya bai gani ba. Ya miƙa mata ledar da Umma ta bashi ya ce, gashi in ji Umma, ta karɓa tare da cewa ka gaida Umma da Baba. Su kaɗai? Da Ɗahir da Amina, Husna da Bahij. Waye kuma Bahij? Ta yi dariya ta ce mai kama da Umman nan. Oh, Bahijja? Kai, a gaishe ki Lulu. Hope we are even now. Yes, ta faɗa tana murmushi. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.